Ne da shahararren cibiyar nan ta bincike da nazari akan raƙumi mai suna Journal of Camel Practice and Research, wacce take a ƙasar wato ainihin England, wacce suka yi bincikensu a 2005 ƙarƙashin jagorancin babban malaman nan, professor nan mai suna Rabiha Sebuse, wacce wannan cibiya tana City of Durham da ke can ƙasar Ingila, United Kingdom. Sun yi bincike akan raƙumi mai tarin yawa. Suka ce raƙumi yana tumbatsa, a cike yake da tumbatse yake da abin da ake cewa amino acid da kuma sinadarin protein. Suka ce ita ce dabba da tafi kowace irin dabba yawaituwa da amino acid. ‘Yan uwa, ko kun san fa'idodin amino acid kuwa? Amino acid wani sinadari ne da duk wata lafiya ta ɗan adam ba ta gudanuwa sai da amino acid: kariyar jikinsa, gudanuwar jininsa, tunaninsa, lafiyar ƙwaƙwalwarsa, kariyar hantarsa, kariyar ƙodarsa, kariyar tumbinsa, kariyar ƙirjinsa, halittun gashinsa, halittun al'aurarsa, kai da duk wani halittu na ɗan adam baya gudanuwa wannan jikin da ya kansa face da amino acid. According to animal physiology, suka ce raƙumi ya haɗa tarin amino acid da kuma protein. Kar ku manta, shi amino acid ɗin nan fa tubali ne na ginin protein. Shine suka ce amino acid are building block of protein, ma'ana kamar ka ce gini za a yi, ga kwaɓaɓɓiyar ƙasa ga kuma ainihin block, ko kuma ka ce ga yashi ga kuma block. To shi amino acid shine block ɗin, shi kuma protein shine kwaɓaɓɓiyar ƙasar. Suke tare suke haɗa gina jikin mutum. Amino acid na da tsaki ta ɓangaren lafiyar mutum, jinsa, ganinsa, tafiyarsa, motsinsa, kariyar halittunsa, rigakafin hormone ko kuma rigakafin immune system nasa, kariyar jikinsa da dai sauran. Ko kuma in ce immune system ɗin nan su ne gaɓoɓi na jikin mutum waɗanda suke kare shi daga kamuwa daga kowane irin cuta ko rashin lafiya. Su ta faɗa, su ta faɗa har su kare ka cewa ba za ka kamu daga wannan ciwo ba. Akwai shi a cikin naman raƙumi. Amino acid ɗin ya rabu gida biyu: akwai essential amino acid da kuma non essential amino acid. Dukansu suna da yawa a cikin jikin raƙumi, ga su nan available. Shi fa amino acid ɗin nan combination ne na sinadaran acidic abubuwa da yawa da suka tattaru na chemical compound suka haɗu suka yi jikin ɗan adam, waɗanda suka haɗa da wasu sinadarai kamar su alanine, akwai sinadarin arginine, akwai asparagine, duk a cikin raƙumi fa, a cikin naman raƙumi. Akwai sinadarin cysteine, akwai glutamine acid, akwai glutamine acid kuma, akwai kuma glutamate acid kuma, akwai glycine acid, duk a cikin naman raƙumi. ‘Yan uwa, waɗannan su ne fa abin da ake cewa amino acid. Akwai histidine chemical, akwai sinadarin isoleucine, duk a cikin naman raƙumi. Akwai leucine a cikin naman, akwai kuma lysine, akwai methionine, akwai phenylalanine, akwai proline acid, duk a cikin naman raƙumi. Yan uwa, a wajen wannan researchers ɗin da muka yi magana wanda suke a ƙasar Ingila, United Kingdom, na Journal of Camel Practice and Research, suka ce raƙumi a cike yake, a tumbatse yake daga waɗannan nau'i na amino acid, waɗanda amino acid ɗin nan su ne lafiyar mutum, zaman lafiyarsa, ginin halittarsa, kariyar jikinsa da shauransu da shauransu da shauransu. Daga cikin amfanin amino acid akwai taimakawa wajen narkewa abinci a jikin mutum. Akwai mutane da yawa za su ci abinci dinka jin jikinsu yana ƙabiri, ya ƙi ya narke, wanda kuma wannan shi ne mabuɗin dukkan sharri na rashin lafiyar jiki. Akwai shi a cikin naman raƙumi. Amino acid na taimakawa wajen girman gangan jikin mutum, ma'ana taimakawa wajen girman body tissues. Sannan yana taimakawa wajen ƙaruwar hormones da kuma brain chemical, abin da suke cewa neurotransmitters, wanda yake taimakawa wajen kai saƙo da ƙwaƙwalwa zuwa zuciya zuwa sassan jiki, da ba da umarni da ganewa da haddacewa da saurin fahimta abu na ƙwaƙwalwar jikin mutum, duk a cikin naman raƙumi. Daga cikin amfani ko amfanin amino acid akwai abin da sinadarin da ke taimakawa wajen providing energy, zunzurutun ƙarfi a jikin mutum. Daga cikin fa'idojin amino acid akwai abin da yake taimakawa wajen healthy skin, hair da kuma nails, ma'ana taimakawa wajen fitar da gashi a jikin mutum, lafiyar fatar jikin mutum, farce da.
Da haƙori da ginuwarsu da kariyar rashin lafiyarsu da sauransu. Kenan mutum yana fama da yawan abin da ya danganci ƙarancin rashin lafiya na haƙori, rashin fitowar farce, wani ga farcen sa yana gutsutsurewa ko haƙorin mutum yana karerewa, yawaita cin naman raƙumi. Sannan a cikin fa'ida, amino acid ya taimaka wajen girmama da hauhawar ƙwanji na girman nama na jikin mutum, tsokoki na ɓangarori daban-daban. Shi za ga wani ka rasa me ke damun sa, yana tsumburewa, yana takurewa, ba shi da cikakken amino acid. Daga cikin fa'ida amino acid wajen taimakawa wajen boosting na immune, garkuwar jikin ɗan adam. Ƴan uwa, garkuwar jikin ɗan adam ɗin nan fa, kamar na faɗa, da ita mai kare mutum daga kai ciwo ma baka sani ba. Idan baka da garkuwar jikin mutum ba ta da ƙarfi, malaria nan in ta kama ka zaka ga ya kwantar da kai, kankanin ciwo ya kwantar da kai, domin baka da garkuwar jiki mai kyau, ka rasa ta. A cikin naman raƙumi akwai garkuwar jiki mai kyau wacce take ƙara wa mutum lafiya, wacce shine daga cikinsu akwai abin da muke cewa amino acid. Kai, gaskiya bayani akan amino acid ba zai faɗi ba, domin ya faɗi dukkan rakabi na lafiya, rayuwa, ƙarfi, tafiya, kwanciya, yin bacci, samun bacci, hankali, nutsuwa, tunani, ilimi, ganewa na mutum bani adama kenan. Babu wani ɗan adam zai rayu ba tare da yana da amino acid ba, wanda gashi nan available a cikin naman raƙumi. Ƴan uwa, wannan manazarta ne suka gano da wannan. Ƴan uwa, muku malaman tajriba sun yi bayanai da yawa dangane cin naman raƙumi. Za mu gaya muku a lacca ta gaba, ko wanda zan nuna muku ko zan gaya mana yadda masana a Turawa, mutanen yankin Indiya, Turawa mutanen Ingila da mutanen yankin Indiya, Ayurveda da kuma mutanen yankin Sudan, yadda suke amfani da naman raƙumi ta ɓangaren cututtuka daban-daban daban masu tarin yawa. Ku dinga bi mu a cikin wannan shiri na Raƙumi Jami'ar Magani. Lalle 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 Allah ya yi gaskiya da ya ce afala yanzuruna ilal ibil kaifa khuliqat. Shin ba ga yadda muka halicci raƙumi ba ne? Akwai ban mamaki a cikin raƙumi fa. Akwai abin da idan kai amfani da shi, kowanne irin ciwon siga ne da kai ya warke a cikin raƙumi. Akwai abin da za muku bayani wanda idan kana yawan amfani da shi zaka zama mai kaifin basira da ganewa da haddacewa. Duk za mu gaya muku yadda za ku rinƙa yi da naman raƙumi ko nononsa. Ƴan uwa, ku dinga bibiyan mu a Fadimatu Herbal TV, ko kuma ku kira ni, sunana Hamisu Muhammad Gaida, ko ku samu a 070 3094 5511. Ku dinga yaɗa musu, kuna yaɗa musu, kuna yaɗa musu, domin ku samu lada, ku zama cikin waɗanda ake cewa ta'awalu alal birri wat taqwa wa la ta'awalu alal ismi wal udwan. Ku yaɗa alheri, ku yaɗa alheri, kar ku yaɗa sharri kenan. Ƴan uwa, in ne muku fatan alheri, ku same ni a 070 3094 5511, ko ku tafi tashar mu ku je ku yi mana subscribing don ku karfafe mu. Ita ce Fadimatu Herbal TV.